Musulmi na nan jihar Bauchi. Shugabanmu Dr. Shirama Yakubu Bababa ya ce lallai lallai a yi ƙoƙari a isar da wani muhimmin saƙo na wani abin da yake tunkaran al'ummar musulmi. Duk nan arewacin Najeriya babu jiha da Allah ya zaɓe ta ya fifita ta wajen samun cibiyoyi na kiwon lafiya kamar irin jihar Bauchi. Misali, idan ka ji an ce Aminu Kano Teaching Hospital, za ka ga babu Federal Medical Center. In ka ji an ce akwai Federal Medical Center Adamawa, to sai ka ga babu Teaching Hospital. To amma cikin rahamar Allah, wannan jiha da muke ciki ta Bauchi, Allah Ubangiji sama da shekara 10 sha wani abu ya haɗa mana akwai Abubakar Tafawa Balewa University Teaching Hospital, sannan kuma akwai Federal Medical Center Azare. Wannan sama da shekara 15 waɗannan guda biyun suna gwagwarmaya haka. Cikin rahamar Allah kwanan nan muka samu ci gaba, FMC ta Azaren sai ta zama Teaching Hospital. To maimakon a bar gurbin haka kuma sai aka sake samar da FMC a Wase. Babu wata jiha mai wannan gatan banda jihar Bauchi, duk ƙasar nan gaba ɗaya. Sannan a baya Maiduguri ta kaɗai take karatun likita a nan North East gaba ɗaya. Sai Gombe suka biyo baya, sai kuma jihar Bauchi nan Abubakar Tafawa Balewa University Teaching Hospital muka zama na uku. To Allah Ubangiji sai ya sake kawo mana wata jami'a, Federal University of Health Science Azare. Wannan university ita zallan karatun kiwon lafiya ake yi gaba ɗaya. Duk ɗalibin da ka gan shi a wajen yana karanta wani ɓangare na lafiya, ko likita, ko likitan haƙori, ko ɓangaren yin hoto, ko ɓangaren nursing, ko ɓangaren kula da cin abincin mara lafiya, duk da irin waɗannan karatun. To irin wannan jami'a ta Federal University of Health Science guda uku ne a Najeriya gaba ɗaya. Akwai ɗaya a jihar Benue, ita ce ta farko. Akwai ɗaya a jihar Osun, ita ce ta biyu, sai kuma wannan ta Azare ita ce ta uku. To amma Allah sai ya ɗaukaka na Azaren. Na san ina ga kaman watannin da suka wuce na duba ta Benue ɗin tana yin courses guda biyar ne, na Azare kuma ana courses guda 11. Yanzu kuma a wannan admission ɗin da za a ɗauka za a shiga 22. To inda gizo yake saƙa shine ga dai alkhairin Allah shi ya zaɓi ya kawo jihar Bauchi. To amma babban matsalar mu, yaran mu ba sa iya cin JAMB. Ba sa iya cin JAMB tsakani da Allah. Nan School of Nursing, muna da School of Nursing sun kai wajen kusan shida a jihar Bauchi. Akwai ta Teaching Hospital, akwai nan Bakas, akwai Adamu Adamu School of Nursing, akwai degree a ƙarƙashin ATBU, akwai kuma Gaɗau. Duka waɗannan School of Nursing ne. Akwai kuma Misau. Wannan FMC Misau ɗin ta zo da School of Nursing. To amma ka'ida dole sai an yi jarabawa na tantancewa. Ba alkhairi a ce an ɗauki yaronka ka fara murna kuma a ce an kore shi bayan jarabawan farko. To wannan ƙungiya tamu ta Iman da ta ga irin wannan matsala da take tunkaran al'umma tun shekaru 3 da suka wuce, aka zauna aka yi meeting, sai muka samar da cibiya na karantar da yara yadda za su fuskanci JAMB ɗin. Saboda yaran nan za ga Alƙur'ani ba matsala, alkhairai ba wai babu ƙwaƙwalwan ba ne, amma hanyar da za ake karantarwa a WAEC da NECO hanyar ta lalace, kusan sata amsa ake. Wannan na san ba ƙage na yi ba, kowa ya san haka. To mukan yi musu training ɗin da za su je su rubuta wannan JAMB ɗin. Allah sai ya taimake mu muka samu wata makaranta a cikin Nasarawa mai suna Shukura Academy. Mai makarantar ya ce na baku ajuzuwa huɗu, mu ga kamun ludayinku, kowane aji ɗaya zai ɗauki yaro 50. Kaga kenan kimanin yara 200 kenan. To wallahi malam baka ga wahalan da muke sha mu je masallaci ba. Masallatai da suke kewayen wajen ɗaɗɗaya ne wanda ba mu je ba. Babu yara malam, babu yaranmu. Mun yi ƙoƙarin farawa wa anzir ashiratakal aqrabin. Mun yi ƙoƙarin farawa daga waɗanda suke kewaye da makarantar saboda da ƙafa ma za su iya zuwa. Wallahi dai yanzu yaran da muka yi training ɗinsu na set 2 ina ga kimanin yara 50 ne. Amma cikin rahamar Allah sai da muka samu yara masu 270 a cikin waɗannan. Kuma muna da result ɗinsu fa lokacin da suka zo, za ga 120, 130, ya ce bana ba a ci ba. Amma yanzu shi yake cewa bana an ci. Saboda Allah ya riga ya bashi. To dan Allah muna roƙonku a matsayinku na iyaye, jagorori, limamai. Wannan makaranta yanzu in Allah ya sa muka fara karatu ba za mu tsaya ba sai an zo JAMB ɗin. Kuma mun siyo kwamfutocinmu da sauransu don karantar da yara.
Ba a wani ɓangare ba ne, a iya ɓangaren harkan kiwon lafiya ne, yaro ya iya rubuta JAMB ya dogara da kansa. Wannan shine kaɗai hadafin makarantar. Kuma da yake dama ita ƙungiyar Iman ba ƙungiya bace ta neman kuɗi ko wani abu, mun yi ƙoƙarin sassautawa, sannan kuma mun buɗe ƙofa. Sassaucin da muka yi shine gaba ɗaya da form da registration 3,500, sannan duk wata yaro ya kawo 1,000. Sannan idan muka samu yaron da yake fakiri kuma yana son karatun, muka masa interview, ba muna ƙarfafa wannan hanyar ba ce, amma dai ita ma tana nan a buɗe insha Allah. Idan muka tabbatar yaron nan zai yi da gaske ne, za mu ba shi scholarship, ko naira 1 ba za a karɓa hannunsa ba. To amma dai duk da haka turn out ɗin yaran ya kasa. To don Allah mu yi ƙoƙari, kamar yadda aka sani, duk wanda ya rayu a jihar Bauchi shekaru 20, 30 da suka wuce, idan da zaka fuskanci teaching hospital ɗin, zaka ga kamar kana wata jihar ce ba Bauchi ba. Allah Ubangiji ya kawo abin ya inganta. Yau kana gani a cikin wajen ma majalisai nawa ne a cikin asibitin. To muna gudun kar irin wannan haske da muka samu ya Allah kuma ya ɗauke mana shi. Kaga kenan kamar munafiki ko da yana cikin duhu aka haska masa, aka sake mai da shi cikin duhu. To muna gudun wannan matsala, shi yasa kuma muka tunkari abin ta hanyar gaskiya, shine yaron ya zo ya yi karatu tsawon wannan watannin, kuma Allah ya taimake mu ya rubuta JAMB ɗin ya ci, ya wuce jami'a ya je yi wannan karatu. Kuma ba mu bar su haka kaɗai ba, don muna ƙyaman kuma a samar da likita wanda yake mai miyagun ɗabi'u, wanda za a riƙa kuka da shi. Shi yasa muka sa hatta a cikin karatuttukan nasu, wani malamin ya fita, wani zai zo ya gabatar da nasiha. Mu nuna musu muhimmancin mutum ya tsaya aikin nan saboda Allah. Yanzu misali ina tare da waɗannan ɗalibai ne da suke karatun likita, wasunsu suna aji huɗu, wasu suna aji biyar, sun kusa kammalawa. Ka gansu, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Yanzu ga su nan, idan da misali zaka ji ɗin nan ba ɗan Bauchi, sai ka ji wani ƙaiƙayi, duk da dai musulmai ne. Inda zaka ji a ce baka dunnan 'yan Kano ne ko 'yan Kaduna, tunda dai a nan jami'ar take, zaka ji ɗan wani ƙaiƙayi haka. To ballantana kuma a ce ba mu ba ne, ba ma mai kalman shahada ba ne. Kuma ka'ida fa yaro sai ya ci irin 250, 300 kafin ya fara sa rai. To ta yaya za a yi irin wannan abin? Sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe mun cire kitse a wuta. Yanzu waɗannan matasa za mu ji kowa zai faɗa mana sunansa da kuma nawa ya ci a JAMB lokacin da ya shigo jami'a. Malam, bismillah. Malam, matso nan kusa.
Sunana Jamilu Aminu daga Azare nan jihar Bauchi. Na ci 256 kafin Allah ya taimake ni na samu damar yin karatu a wannan makaranta ta Abubakar Tafawa Balewa University Teaching Hospital. Yanzu haka ina aji huɗu, insha Allah nan da shekara 2 da 'yan kayi na zama likita wanda insha Allah zan taimaka wa al'ummar musulmai da ilimin da Allah ya bani.
Alhamdulillah. Na'am malam.
Sunana Abdullahi Salisu Yunus daga Jos, jihar Filato. Na ci 231 kafin Allah ya sa na samu admission. Yanzu haka ina aji huɗu, saura mun shekara 2 na gama.
Alhamdulillah.
Sunana Aliyu Salisu daga Jos North, Plateau State. Na ci 250 kafin Allah ya taimake ni na samu admission.
Daga Jos, Plateau State. Kun san can ɗin kan in dai kana kalman shahada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ahmad Ibrahim daga jihar Bauchi, cikin garin Bauchi. Na ci 271 lokacin da na samu admission. Shekaran farko na ci 246, amma Allah bai bani dama ba, sai na sake yi na ci 271. Lokacin akwai tutorials wanda muka yi a nan cikin masallaci nan ƙaramin hall da yake nan. So na zo na ci 271, yanzu ni ma ina aji huɗu insha Allah.
Alhamdulillah. Daga ƙarshe, waɗannan bayin Allah da muke gani yanzu, waɗannan guda biyun nan da suka zo daga Jos, abin da zai baka mamaki, akwai wani matashi shi ma yana nan, Malam Mubarak, ya buɗe extramural ɗin sama da shekara 5. Duk yaran nan a wajensa suka yi karatu. Mun je har nan, daga nan Iman ta ɗauki mota ta ba mu mai, muka je muka ga Malam Mubarak. Sai da ya kawo mana rijista, ya yi tarbiyyan yara sun kai 5,000 da wani abu. 5,000 da wani abu. Ya ce min ba wata makaranta da ta gawurta a Jos wacce ba ta kawo masa ɗalibi, har irin Hillcrest. Ga wanda ya san Jos, Hillcrest gari makaranta ce ta 'ya'yan gwamnoni, 'ya'yan Turawa, tunda gari ne mai sanyi. Ya ce wallahi za su yi SSCE da JAMB ɗin ba su ci a can ba, su zo wajensa. In ka ga wajen kango malam, wallahi malam, sai kuma su zo su yi karatun.
Yanzu Malam Mubarak ya ce mana zai zo ya yi ziyaran gani da ido nan jihar Bauchi, ya ga me muke yi, ya babba mu shawarwari, amma ba mu da ɗaliban da in ya zo zai gani yanzu haka, wallahi. Shi yasa ba mu gayyaci Malam Mubarak ba. To muna haɗa ku da girman Allah, kwanaki da ya zo ATBU, a department ɗaya yaransa ne duka suke jan first class, da mace da namiji sun kusa gamawa, amma shi namijin wai damuwansa dan me yasa mace za ta buge shi a first class? Shi ma fa yana kusan 4.8 wani abu, ita tana 4.9 wani abu. Wai dan me yasa za ta, ya riga ya gane shi dan first class ne, amma wai me yasa mace za ta buge shi? Yanzu Azare, ni nakan je karantarwa a Azare, yakan zo Asabar da Lahadi, da yake injiniya ne, in ya je Azaren yakan gana da ɗalibansa da ya musu tarbiyya, wallahi. To muna so Allah ya taimake mu mu tada alkhairi irin na Malam Mubarak, mu tsaya mu karantar da yaran nan, mu ɗora musu hannu, saboda wannan haske da Allah ya bamu ya ci gaba da wanzuwa. Allah Ubangiji ya ƙara wa wannan ƙungiya mai albarka daraja da alkhairi. Allah Ubangiji ya taimaki shugabanni da jagorori. Allah ya ba mu ikon tallata wannan waje a masallatanmu da wurare da sauransu. Akwai Malam Murtala, yana nan, gashi nan kusa. Malam Murtala shine mataimakin coordinator wannan JAMB tutorial class. Akwai Malam na Sallah, kowa ya san shi, sanannen ƙwararren nas ne, shine coordinator. To ga Malam Murtala shine mataimakinsa. Insha Allah za a ba da lambar waya ta Malam Murtala, saboda duk wanda yake so ya kawo ɗansa ko wani abu na shawarwari sai ya tuntuɓa insha Allah. Allah Ubangiji ya taimake mu, mun gode da wannan dama da aka bamu. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Okay, number waya 070 32 31 96 45. Za mu faɗa da Hausa: 07032319645. Malam Murtala Iman JAMB Tutorial Class. Allah Ubangiji ya mana albarka, Allah ya sa gama da duniya lafiya. Yadda muka haɗa wannan hall na Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya haɗa mu aljannatul firdausi da rahamarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙiblar Sunna TV, muryar gaskiya daga Sunna.